Da ya sake ƙaddarar mu da dawa wannan mai sunan masallacin naku? Number 1 Shatima Mustapha. To ku yi ƙoƙari a masa suna da za a samu inkiya, saboda rabona da masallacin nan tun bare da na zo nasiha na fita, Allah bai kaddari dawa ta ba sai yanzu. To muna yi Allah godiya akan wannan. Darasinmu na yau shine dangane da haƙuri a kayan jarabawa ta rayuwa. Haƙuri akan jarabawa ta rayuwa. Jarabawa ta rayuwa tana da fage mai faɗin gaske, kowa da irin ƙaddarar da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta masa, kowa da irin jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Akwai abubuwan da suke faruwa da mu a yau wanda suke iya ƙunzugawa mutum wa mutum rai. Shine abin da baka yi ba shi ƙage ko ama yarfe ko wani abu mai kama da haka. Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki ya faɗa mana cewa ma faratna fil kitabi min shay, babu abin da Allah ya bari face ya ambata shi a cikin littafinsa. An zo da shi kai tsaye. Wani abin sai ar-rasikhuna fil ilm, wanda suka yi zurfi a ilimi, su Allah yake iya haskakawa suke iya fahimta. Jarrabawa a rayuwa kota daga babban gida, gidan da ya fi kowanne girma, shine gidan wa? Eh? Gidan manzo Allah sallallahu shine gidan da ya fi kowanne girma. Bahaushe yana cewa dole ne cin kasuwa dawa da maki ko? To kazalika dole ne ka rayu da wanda baya ƙaunarka, kuma wajibi ne ka yi haƙuri a kansa. Sannan duk lokacin da wani abu mummuna ya faru da kai, za ka ji ɗaci, ranka zai ɓaci, amma har in kana da gaskiya ka je ka ci gaba da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki zai wanke ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci guda ya jera mata guda nawa? A jera wannan du matansa ne a lokaci guda, mata nawa? To, ɗazu wata ta ce uku, amma tana tsoro muryar ta ƙasa-ƙasa. Tara. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a rayuwa ya auri mata 11. Sannan a lokaci a 11 nan ya zauna da guda tara rugus a lokaci guda. A cikin taran nan da ya zauna da su, kun san wannan Allah ya yi khususiyya, ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan damar ce shi shi kaɗai, mu sauran al'umma ba a mana wannan damar ba. Da Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, sai Allah ya ce masna wa thulatha wa ruba. Da Allah ya ba da dama ta auratayya, sai ce a fara da biyu ga wanda zai iya, wanda zai iya ya tura uku, wanda zai iya ya tura huɗu, sai ce wanda ba zai iya adalci ba Ya taƙaita a guda ɗaya, ɗayar ma in ba zai iya ɗaukan ƙyale-ƙyalen ɗaya ba ya nemi baiwa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar tana magana akan mu mabiya. Shi kuma Allah ya ba shi damar yayi sama ka iya shi kaɗai wadda aka halattawa. A gidansa a guda tara da aka jera a lokaci guda, wacce ce sunanta ya fi fita? Eh? Nana Aisha, yaddar Allah ya tabbata a gare ta da sauran matan gaba ɗaya da sauran sahabbai gabaki ɗayansu. Da na ce muku haƙuri da rayuwa ba sai talauci ba. Da Allah madaukakin sarki ya tashi aiko da jarabawa, sai ya aiko gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ta faɗa kan wadda ta fi kaiwa da kawowa aka fi jin sunanta. Allah ya aiko wannan jarabawan ne don ya zamanto rarrashi ga mu da ku matan da za su zo a duniya daga a ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za a tafi yaƙi ko za a yi tafiya, sukan tafi da iyalansu. Za a je yaƙi, za a je umara, za su tafi da iyalansu. Sabili da a ɗabi'a akwai ana zama a sansani da wasu ɗawainiyoyin da mata ne suke yi. Ina fatan kuna fahimta ta. To an je wani yaƙi da ake ce da shi Ghazwatu Banil Mustaliq. Bayan an dawo an kamo hanyar Madina, akwai abin da ake cewa zango, yadda ake zama a huta saboda tafiya akan raƙumi ko kan doki akwai gajiya. An zo an yi zango a yanda aka yi zango. Sai da Aisha tana ba da labari ta ce a wannan lokacin dukkanin matan sahabbai ba su da nauyi. Me yake kawo nauyi? Daga cikin dalilin nauyi me yake kawo shi? Eh? Me yake kawo shi? Ƙoshi shi yake kawo nauyi. Kuna fahimta ta? Shi ko mai nauyi za ka samu an hau sikeli, za ga mutum ba shi da wani jikin kai kawo, amma in ya hau sikeli sai ga ya waina shi saboda ƙoshi. Aisha ta ce a wannan lokacin mata na sahabbai ba su da nauyi ko kaɗan, saboda abincin da ake ci wani abinci ne daga ruwa sai da bino, ko a samu wata 'yar busasshiyar gurasa, ba irin rayuwar mu ta yau ta girgibji ba. To an je yaƙin Banu Mustalik, an dawo an zo an yi sansani. Matar manzala sallallahu alaihi wasallam sai da Aisha sai ta tafi biyan buƙata irin na ɗan adam da in ya ci abinci ya narke dole bayi zai kama mutum. A duhu ne da daddare. Kafin ta dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a tafi, a ci gaba da tafiya. La'alla za ku ga masu raƙuma a yanzu da suke zuwa da wani kaman ɗaki a sama ko? Mene na manta sunan wannan abu. Aisha nan ne wurin zamanta, saboda a lokacin an saukar da ayar hijabi ba a kallon mata a fili, a lulluɓe suke. Masu ɗaukan wannan abin da ake ɗora raƙumi, nauyinsa Aisha yin ba bambanci, saboda a lokacin ba su da mai, ba su da nauyi. Shi yasa lokacin da ta zo tana farko-farko, kafin zama ya zama ta ci ta ƙoshi ta nauyi, suna wasan guje-guje da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sautari saboda ta fi shi rashin ta riga shi isa, ba ana sa alama ba a ce wanda ya riga ko.
Ko kamar yadda yara suke yi mai su a ce sha zuwa ina ɗin bishiya, duk wanda ‘yar taɓa ko da ya riga can shi ne ba za a taɓe shi ba. Ta wani abu mai kama da wannan da sai da Aisha, saboda kewa irin wanda yake tsakanin miji da mata. To a farko tana riga shi isa, amma daga baya da ta yi ƙiba sai zama in suna wannan wasan gudun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan riga ta isa saboda ta yi jiki har yana mata dariya yana mata wasa. Tawagar gaba sai da Aisha ta je da ta dawo sai ta fahimci ta yasar da abun wuyanta na ado, sai ta koma ɗaukowa. Yayin da ta koma ɗaukowa sai kuma tawaga ta yi gaba, ba kowa a wannan lokacin. Sai ta yi tunani hanya akwai yiwuwar a dawo bayan ɓanin hanya, kun ga sai zamanto su su ta luluka ba su same ta ba, alhali ita kuma ta koma gida. To a wannan lokacin da ta zauna a nan, sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wa'anda in an yi tafiya yaƙi su ba sa tafiya tawaga ta yi gaba, su suna saura a can baya, saboda wani zai iya yasar da sandarsa, wani zai iya gajiya ya faɗi, wani zai iya yasar da jakarsa, wani zai yasar da wani abu mai amfani. To irin wayannan su kuma suna tsintowa ne abubuwan da aka yasar. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce da shi Safwan yana baya, isowarsa sansani da ake hutawa ya zo ya kwanta a nasa fajjar, sai da Aisha tana nata fajjar a can nesa, ɗaya bai san da zaman ɗaya a wurin nan ba. Sai da asubahi ta yi, gari ya ɗan yi sha, Safwan sai ga alamar duhun mutum. Da ya tashi ya je wurin, sai da saboda ya waye a Sayyida Aisha da Allah ta tabbata a gare ta tun kan a saukar da ayar hijabi. Da ya gane ita ne, kalmar da ta fito a bakinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma tana ba da labari ta ce a wannan lokacin istirja'i da Safwan ya yi shi ne abin da ya farkar da ita daga bacci. Tana farkawa da ta ga mutum a kusa da ita sai ta jawo hijabinta ta lulluɓe fuskarta. Iya abin da Safwan ya shi ne ya je jawo raƙuminsa ya tsugunar da shi, ya juya baya. Sannan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta hau kayin wannan raƙumin. Bai ce mata ina kwana ba, bata ce masa ina kwana ba, saboda in namiji muharrami ne ga mace ba dalilin ma da za a san wata alaƙar gaisuwa, balle ma wani dalili na wata alaƙa ta iya kullewa. Kun san mazan da suke Allah ya fitine su da san kula mata ba bisa ƙa'ida ta shari'a ba, daga gaisuwa, sallama, girmamawa, wata hidimarta ta taso a wuf a shiga ciki, to yana cikin yar masa ababen da suke samun dama. Shi yasa ko masu neman lalata abin da suke ambatawa, namijin da zai samu alaƙa da mace har ya ɓata mata rayuwarta, suka ce sai ya bi matakai guda shida. Guda na? Matakai na shida. Na ɗaya sai suka ce fa nazaratun, sai an samu kallo, sai ido ya kalle ta.
Ita kuma sai ta bayyana fuskarta da kwalliyarta. Da ake wa'azi cewa in za a yi biki a daina kwalliya, a daina lalle a hannu, a daina a ƙafa, a daina kiɗa, a daina rawa, a daina ƙauyawa, mutane suna ga kamar lokaci suka samu dama da wai za su ɗan biya buƙatunsu. Ai a wannan lokacin shaiɗanu imma na mutane imma na aljanu suke raɓarsu. Za ku ga yara da yawa kafin a yi aurensu ba a san su da aljanu ba. Wasu sai an yi auren abubuwa su ta bayyana, abu ya ta zama wani iri. Kuna fahimta ta? Amma sun manta lokacin da suke ‘yan mata, in an tashi kwalla ado, iyayen ma suna magana ana haba mama ku dai ba za ku gane ba, ai ɗan lokaci ne. Ita mama ai da hankalinta, ai ta ci nata lokacin, yanzu kuma take cin nata da naki a lokaci guda ɗaya. Ina fata kuna fahimta ta. To, saboda yanda halittar ɗan uwanki namiji zaki kwalliya ki burge shi, haka in kin yi kwalliya shedanin aljani ma yake sha'awa ake burge shi. In ya samu damar da ya ratsa jikin, to daga nan kuma fitina ta wakana kafin a rabu sai illa masha Allah. To sai da Aisha tana ba da labari, sun iso garin Madina, ana dab da shiga Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanda aka tsaya rana ta take, sai aka gano an bar Sayyida Aisha a baya. Ana wannan tsago-tsagon ya za a yi, sai kuma ga Safwan ya jawo raƙumi da matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kayan raƙumi. Kuna fahimta ta? Me sunan shugaban munafukai wanda har yanzu ba a san wanda ya gaje shi a kujerar ba, sai dai mataimaka? Akwai shugaban munafukai na duniya wanda duk munafikin da kaga a yanzu ma'aikacinsa ne, amma har yanzu ba a san wanda ya hau kujerar ba. Me sunansa? Bin Ubayyu ko? To, amma cikakken sunan shine Abdullahi ibn Ubayyu bin Salul, shine ra'asul munafiqin. Kuma yana da ɗa mai suna Abdullahi ibn Abdullahi bin Ubayy bin Salul. In an ce Abdullahi bin Salul, to shine shugaban munafikai. In kuma an ce Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ibn Salul, Abdullahi nawa kenan? To in aka irga ma biyu, to wannan ɗayan shine mutumin ƙwarai, ɗan shugaban munafukai. Shi shugaban munafukai, abin da ya sa shi munafurci zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne ƙwaya ɗaya, shine me? Abu ne ƙwaya ɗaya ya sa shi munafurcin, ya ga ba zai iya dannan zuciyarsa ya musulunci ba, shine hassada. Kuna fahimta ta? Ai za ku ga ko abokai ne, ‘yan mata ana tare, idan ɗaya ta gallelan saurayi ɗaya ba ta yi ba, ba za a nuna mata ba a santa da saurayinta ba, amma za a na hikimomin da sai an me, sai an haɗa su, sai an raba su, ko ba haka yake ba? Ka gama a anguwa wannan gidan za su aurar da ‘yarsu, amma a makota akwai matar da ba dangin iya ba dangin baba, za ta zo da murna da komai, ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki, amma kullum ƙoƙarin da take sai ta lalata wannan al'amuran. Kuma jama'a a yanzu wannan abin ya yi yawa a cikin munafurcin da mata suke yi, da iyayen matan ne za da iyayen mata. Ai ta ɓatanci, ai ta shigowa da abubuwa. Shi yasa daga duk wanda ya shigo ma da wani labari marar daɗi, ko yake gwada ma wata dabara wadda za ka yi, wadda za ta cutar da kai daga ƙarshe, ka gane ba mai ƙaunar ka ba ne shi. Wani yana ban labari suna zaune da matarsa amarya, sai wata aminiyar mamanta ta bugo waya, ke ba kya neman mu ma shiru? Ta ce waya ta ba kati. Kina amarya a barki ba kati?
Kun ga me kenan? Eh? Me kenan? Da haka dolensa 24 hours wannan wayar sai ta zauna da mai da kati. A ƙarshe har yarinya ta gano wani aminiyar maman nata fa so take ta haɗa su da mijinta, saboda shawarwari take ba ta munana iri-iri. Tana da abokiyar zama, ta ce mata karki yadda kawai bauta zaki, ki dafa abinci iya naki, amma shi wata za ta haifi 'ya'ya ya zama ke ne da bauta. Kun ga da zarar ta ce ba za ta yi ba, an raba gida na biyu. Da haka mu zama masu hankali. Aisha da suka shigo da Safwan, Abdullahi bin Ubay bin Salul yana kallon su, sai ya ja wasu daga cikin mutane sai ce kun ga wani abu da aka yi na ɓoye Allah ya bayyana shi. Me yasa Aisha bata dawo ba tun jiya? Ya aka yi suka haɗu da Safwan? Kawai sai ya ɗaya ce Aisha ai sun yi lalata da Safwan. Subhanallah, iyazan billah. Ina so mu gane wani abu, wannan jarabawar a wani gida ta faru? To da haka kai a yau dan an ma ƙarya kai waye? Eh? In an ma ƙarya yau kai waye? An yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Ubay bin Salul ba wai Aishan yake so yayi ma batanci ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so yayi ma batanci. Dalilin hassadarsa da annabin tsira shine mutanen Madina suna da ƙabilu guda biyu, akwai ƙabilar Aus, akwai ƙabilar Khazraj. Wayannan duk gidaje ne na Larabawa, amma ba zaman lafiya tsakanin Aus da Khazraj. Sannan akwai baƙi da suka zo Madina suka zauna na ƙabilun Yahudawa, na wanda su ne Banu Nadir, Banu Qainuqa'a, Banu Quraiza. Wayannan Yahudawa kamar yadda a yau suka hana duniya zaman lafiya, a wancan lokacin ma sai suka hana mutanen Madina zaman lafiya. Su suke haɗa su faɗa, su suke siyar musu makamai. Na fata kuna fahimta ta. Sai aka samu wani nau'i na sulhu na daidaito tsakanin Ausu da Khazraj. An shirya za a naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul sarki a Madina. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da annabta, sai ga mutanen Madina sun musulunta, sai ga mutanen Madina sun karɓo baƙuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo da shi Madina. A lokacin sai maganar sarautar Abdullahi bin Ubay sai ta rushe. Shi kuma sai yake ga Annabin sallallahu alaihi wasallam shi ya hana shi rawar gaban hantsi. Ya za a yi ya zama shugaba? Dole sai ya kashe annabi ko ya lalata hidimar Annabi Muhammad. Sai zamanto kuma abin ya gagare shi. Daga nan sai ya riƙa ƙirƙiran ƙarya yana yaɗawa, yana yaɗawa, yana yaɗawa. To wannan kafin ka ankara ta yaɗa, ta watsu a cikin garin Madina. Ana ta labari akan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ganta da wani. Jama'a mu gane ganin nata da wani da aka yi a wani yanayi. Eh? Kawai fa ita tana kan raƙumi, shi kuma yana ƙasa yana janta. Wannan abin da nake so a darasin nan mu gane hikimar musulunci, duk namijin da ba mijinta ba, ba wanta ba, ba ta ba, ya'ani duk wanda ta da shi to nesa. Da za a raɓa. To wannan labarin da aka yada, an yada daga cikinsu akwai Hamna bintu Jahshin, 'Yar uwar Zainab bintu Jahshin. Ita Hamna, kun san ribarta? Ai yatta tana zaman aure tare da Aisha. Kamar in aka yaɗa wannan labarin za a rushe abokiyar zaman yayarta. Waye zai hau kujerar? Eh? Yayarta. Kwai. Ita kuma yar kyamar wannan labarin wanda take faɗa da kowa, wanda ya taɓa Aisha to ya taɓa ta. Ita kuma wancan ƙanwarta tana nan tana taya ta kishi, ita kuma kishin baya gabanta. Da haka kun ga wanda take da hankali, ‘yar uwarki da take da hankali ta gwada miki abin da kike ba daidai ba ne, balle a ce ta zo ta taya ki. Na fata kuna fahimta ta. Wata daga cikin mata ta zo gun Sayyida Aisha da Allah ya tabbata a gare ta cewa ashe laba ashe ke kuma abin da ya faru kenan ake ta ɓata miki suna. Ta ce me ya faru? Kusan wata guda amma Aisha bata san labarin ba. Ba amma wallahi bata san labarin. Mu'amala a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga kun san in kana da gaskiya aka dambatsa ma lafiya sai zazzaɓi gaba ɗaya. Aisha kuma shikenan sai ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Gidanta ya ishe ta, a gidan ma ba ta ƙaunar ta kalli kowa, saboda abu ne ba ta taɓa dangantuwa zuwa gare shi ba aka danganta mata. A ƙarshe sai ta nemi ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah tana roƙonsa ya mata alfarma ta koma gida wurin iyayenta ko za ta ji sanyi a layi. Wuni addu'a tana roƙon Allah ya kuɓutar da ita a wannan sharrin da aka yi, amma bata taɓa tsammani Allah zai aiko da mala'ika Jibrilu akan sha'aninta ba. Shine sai Allah ya saukar cikin suratul Nur yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ya ce lalle wanda suka zo da labarin nan na ƙarya da aka ƙirƙira, usbatun minkum, wasu ne daga cikinku wanda su ɗin nan munafukai ne, wadda adadinsu ya kai mutum huɗu. Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shine shugaban munafukai, shi ya yaɗa wannan magana. Akwai Hassanu bin Sabit, akwai Mistah bin Usasa, sai Hamna bintu Jahshin. Wayannan duk labaran daga bakin su yake fita. Sai Allah ya ce to wanda suka kirkiri labarin, jama'a mu gane shi labarin ƙarya in kasan munafikin da ya iya shirya shi, in ya shirya ya yada, wallahi ka ce gaskiya ne, kuma ka rasa yanda zaka rusa labarin nasa. Da haka jama'a mai iya iyawar mu mu guji yaɗa labarin da bai tabbata ba, don wallahi zaka ji kunya. Na fata kuna fahimta ta. To wannan labarin da aka yada akan Aisha, da Allah ya saukar da Alƙur'ani sai ya ce usbatun minkum, wasu ne daga cikin ku. Sai Allah ya ce to da ranta yake ɓaci, da ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, da manyan sahabbai da suka shiga damuwa na ɓatanci da aka yi a iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku tsammaci wannan a matsayin wani sharri a gare ku, bal huwa khairul lakum, alheri ne a gare ku. Dan ana ma sharri sautari sai zama me? Sai zama alheri a gare ka.
Dan shi sharri, in ji Bahaushe, sai ce wai fitsarin fako ne ko? Eh? Haka sharri yake ko? Yanzu misali famfo, idan akwai siminti a yanda famfo yake, in aka buɗe shi da ƙarfi fa zai tsurtuwa? Eh? In wanda ya buɗe zai jike? Zai jike? To sai Bahaushe ya ce wanda yake sharri a wani kamar wanda zai fitsari ne a tsaye a siminti, wa zai ɓata? Jikinsa. Da haka duk mai yin sharri yau ko gobe wannan sharrin sai ya dawo kansa, ya zo ya masa illa. Na fatan muna tafe. To lokacin da wannan ayar ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Sayyidina Abubakar. Waranwa? Waranwa? Waran matarsa ko? Ai Sayyidina Abubakar ne. Ya je wurinta, suna zaune a wuri ɗaya, irin kowa ya yi carko-carkon nan, shi ya rasa me zai faɗa, ita ta rasa me za ta faɗa, kowa abin yana damunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo riƙa bincike. Irin su Usama bin Zaid, akwai irin su Urwa bin Zubair. Usamatu ɗan Zaid tun yana yaro yake gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Zaid bin Haritha shine mahaifin Usama, shi kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun samartarsa a Makka kafin a hijira. Sannan Urwa bin Zubair ɗan yar Aisha ne, yardar Allah ya tabbata a gare ta, ɗan Zubair ne bin al-Awwam, da aka ɗa ne ga Aisha, ɗan yarta koyaushe yana kusa da ita. Wayannan yara da suke gida na sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake tambayan su me suka sani akan Aisha, me suka sani akan ɗabi'unta. Kun san Bahaushe ce yaro baya na yanzu ne dai da yake kallon fim yake ɗan taɓawa. Yaro da baya ƙarya, in ya faɗa gaskiya yake faɗa. So duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kyakkyawar shaida a kanta. Ya tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce Umar, me kake gani akan lamarin baiwar Allah nan? Sayyidina Umar ya ce haba banzan Allah, ya ce kana tsamman Allah zai haɗa ka zama da mutumiyar banza, har ma kana wata tambaya a kai? Wannan ai da kaji ma ka san ƙarya ne. Wannan ita ne maganar da Umar ya faɗa. Da haka mu gane, duk lokacin da aka baka labari na sharri akan wani, kan zuciyarka ta fara karɓa, ka yi ƙoƙarin korewa, shine zaman ka lafiya. Wannan magana ta nuna Aisha ba za ta aika batsala ba. Aisha kuma tana zaman tare da ‘yar Sayyidina Umar ta cikinsa a matsayin abokiyar zama ƙarƙashin miji ɗaya. Mai sunanta? Nana Hafsa. To a lokacin mu gane iyayen da in ‘yarsu tana da kishiya, in sun je ziyara gidan ‘yarsu, mutanen da kafin su shiga ɗakin ‘yarsu sai sun fara da wa? Don me? Don me? Saboda a haɗa kayansu. Saboda in ta su taiwa abokiyar zaman wani abu, za ta tuna girmama ta da mamanta take yi, sai ta yi haƙuri sai ta sauka. Na fata ko kuma yanzu wasu ku idan an je, in su tsigar lahu ne suka je, ana zuwa za a wuce sai a kama hira da su, ana tafawa ana shewa, wai don a ƙunzigawa waccan. Wallahi a gidana ne fatattakan ta zan yi, ba dalili. Eh, wallahi ba dalili za ta kawo masifa gida.
Kuma hakan da suke ba taimakon juna suke ba, ‘yar uwar tasu ita suke cuta. Kuna fahimta ta? Saboda yayin da suka tafi suka tafi abunsu, da wa za a batta? Da abokiyar zamanta. Kun ga ita ma ta fara ƙirƙiro halaye marasa daɗi, waye zai ji ba daɗi? Kun ga ba su kyautata mata ba. Aisha da ta ji labarin kyakkyawar shaida da Sayyidina Umar ya bayar a kanta, nan ma sai ta kulle da ‘yarsa Hafsa, sai wani sabon shiri ya ƙara kullewa. Da haka mu gane, ku yi ƙoƙarin kulle tsakanin ‘yan uwanku da suke da kishiyoyi wurin kyautata mu'amala da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan halin ya je wurin Sayyida Aisha. Mai ruwaya yake Sayyidina Abubakar yana kan soro yana gyaran ɗaki. Mahaifiyarta ita kuma, mai sunan mahaifiyar Aisha? Ummu Ruman shine sunan mahaifiyar Aisha. Ina yin tambaya ne ba ni faɗa kai tsaye don ku riƙe don gobe in an tambaye ku kun san sunan. Na fata kuna fahimta ta. Ita tana can gefe tana aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan yanayin sai wahayi ya sako masa. Shine wannan ayar da Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Allah ya ce alkhairi ne a gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Allah ya ce kowane ɗaya daga cikin wanda suka ƙirƙiri labarin nan na ƙarya yana da gwargwadon irin nasa laifin. Amma wanda ya ƙirƙiro labarin a karan farko shi ya fi kowa girman laifi. Shine Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim. Wanda ya ɗau girman laifin, wanda ya ƙirƙiri abin ya jingina, Allah ya ce yana da azaba wadda take mai raɗaɗi. To iyayena mata, wannan ƙissar dalilin da yasa na kawo, Allah madaukakin sarki yana gwada mana tsari na zamantakewa na al'umma. Idan an kawo labari mara daɗi, ga yanda Allah ya ce a yi. Munafukan nan da suka yaɗa labarin, sai Allah ya ce laula id sami'tumuhu. Me yasa lokacin da suka ji wannan labarin, zannal mu'minina wal mu'minati bi anfusihim khaira, ba su yi zato kyakkyawa ba a karan kawunansu, wa qalu hadha ifkum mubinun, kuma sa ce wannan ƙarya ce mabayyaniya. Da haka ana nuna ma duk lokacin da aka zo da labari mara daɗi, to kamata ya ce wane wance kai ba zai aikata wannan labarin ba. Kuna fahimta ta? Ba ce haba Allah, yanzu mai hankalin da muke kalla, inna lillahi, ke an tiki jide. Kun ga daga nan ita bata gama jin labarin ba har ta fara yaɗawa. To ka sani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abin da za ka yi furuci da shi face mala'iku suna rubutawa. Da haka ka sani duk labarin da aka baka da labarin da ka bayar, to mala'iku suna rubutawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zama tangariyar tantirin maƙaryaci, duk wanda daga zarar ya ji labari yana ji zai isar. To Annabi ya ce in kana neman maƙaryaci kawai ka nuna shi. In kana neman maƙaryaci ka nuna wanda daga ya ji labari zai isar. Sai Allah ya ce to wa'anda suke yaɗa labarin ƙarya ko sharri akan mutane, Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, wanda zai sharri ya ce an yi zina, to sai Allah ya ce me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Saboda jama'a, tabbatar da shaidun da za su tabbatar da lalata sai an samu shaidu guda huɗu, kuma sai sun samu mutane a yanayi cikakke na lalata, inda za ka zo ka samu mutane aihuwar uwarsu, to a lokacin ba kai suka ce zina suke ba, saboda a shari'a in ka faɗa sai an ba bulala nawa? Wallahi sai an tsale mutum bulala 80. Kun ga zamanin nan da bulalin za a yi, masu shan bulalu ba su da iyaka. Kuna fahimta ta? Sai an zo da sai an mutum bulala 80. Sai Allah ya ce to fa iz lam ya'tu bi shuhada'i, in ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibun, su a wurin Allah a matsayin makaryata suke. Jama'a, makaryaci kon ya je lahira, aljanna ko wuta? Eh, wuta zai shiga. Ina bin mu ne a taƙaice. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Ku mu'minai, zamanin annabi har zuwa yau, ba dan falalar Allah ba, yalwa irin ta Allah, wa rahmatuhu, da rahama a gare mu da jin kai, ya'ani tausayin Allah a kanmu, fi duniya wal akhirah, a nan duniya, kazalikan an je lahira ma akwai falalar Allah, akwai tausayinsa. Ku gane falalar Allah. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum. Ina alaran matin ne? Eh, ina alaran matin? Akwai yanda in mun je daga kaja aya sai ka ji yu kuna tafiya tare da ɗalibai masu sauraro. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika lada da yake sakamako ga wanda suka yi aiki na imani bi ghairi hisab, ba tare da ƙididdigawa ba. Allah kai kwasa yake yana bayarwa. Ina fata kuna fahimta ta. To falala ta Allah kenan. To a nan idan muka lura, yanzu an ce a nan misali, waye bai taɓa gulma ba? Ya ɗaga hannu. Eh, waye bai taɓa gulma ba? Wallahi in ba shi gangariyar ƙur'ani yi kyauta wallahi. To jama'a, ba ku shawara shine ki sa a ranki daga yau za ki iya iyawarki ba za ki ƙara gulma ba. Kuna fahimta ta? Ki sa a ranki daga yau ba za ki ƙara gulma ba. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. To falalar Allah, abin da ya sa na kawo na muku wannan tambayar, ai da kai gulmar wane, akwai wanda kana tsakiyar gulmar tasa zai sallama ya shigo. Kuna fahimta ta? Ai falalar Allah ne sa bai san ɗa ya shigo ya laɓe ya ji me kake faɗa a kansa ba, sai Allah ya ba sutura ya rufa ma asiri, bai ji ka ba. To wannan falalar Allah ne ya rufa ma asiri. Kuna fahimta ta? Da wanda ta rage cefane ta adashe, Allah ne, falalar Allah ne ya rufa mata asiri, amma in bata daina ba akwai ran da sai Allah ya fallashe ta. Na fata kuna fahimta ta. Da wanda take zuba abinci a iya ƴaƴanta wurin maiƙo-maiƙon wanda ba nata ba kuma ta zuba musu gunda ba maiƙo, falalar Allah ne yake rufa mata asiri. Akwai wani bawan Allah bai mota guda ma ya zo wurina, Sun rabu da iyalinsa kuma da yara wurin guda huɗu. Sai auro bazawara da 'ya'yanta guda biyu, amin guda uku. Amma da ta tashi sai ta nuna masa ma ɗanta ɗaya ne ba guda uku ba. Shi kuma da ya auren sai ce to tun da maraya ne, shi ma yana da 'ya'ya uwarsu ba ta nan, ya yadda natan ma ta ɗauko ta kawo, duk da nasan da natan ta haɗa duk ta riƙe. Ba je ko ina ba, wayancan guda biyun suna zuwa ziyara, aka marƙarya ta ce ƙannanta ne, ƙarshe dai gaskiya ta fito nata ne. Ku gane jama'a, wannan zaman ya za a yi kyau. Akwai ƙaryar da in kai wallahi ka san kayi wa kanka. Ƙarshe nan suke zuwa kullum da rana su ci abinci, ba za su bar gidan ba sai sun ci abincin dare. Amma ya yi sallama ya yi tafiya, laruri ya sa tafiya ba ta yiwu ba, ya dawo da rana an gama abinci, sai zo ya samu ta ware 'ya'yanta guda uku, ta loda musu nasa kuma an ware su gefe an zuba musu ɗan kaɗan. In ke ne ya zaki? In ke ne shi ya zaki? Ku gane munafurcin da aka fara tun daga farko. ‘Ya'ya uku an ce mar nawa? Ɗaya. Daga baya an ce mar waye su? Ƙanne. Daga ƙarshe ya bayyana ‘ya'ya, ya ce ya ba su suna zuwa gidansa su ci abinci su yi komai, amma abincin da ya auno ya fi ƙarfin ‘ya'yansa sai dai ‘ya'yanta. A ranar auren ya ƙare. Take buga mata uku, kar ma wani ya ba shi haƙuri. Kun ga ta yi wa kanta. Tana zamanta asirinta a rufe. Kuma a ransa ya ce wallahi wayannan biyun ba damuwarsa ba ne a hankali su taro su dawo. Duk zai riƙe su, yake saboda shi ma zai iya mutuwa a auri matarsa da 'ya'ya shi ma a riƙe masa. Kun sa akwai masu wannan tunani. Sai ta cuci kanta, ta cuci 'ya'yanta. Na'am. To falalar Allah ita ne cikin falalarsa ina so mu gane Allah yake rufa mana asiri. Don haka duk da ka san kana aikata ba daidai ba, ko mun kankantarsa, shi zan ka mana misali da gulma. In kai ɗaya Allah zai rufa ma asiri, in kai biyu Allah zai rufa ma asiri, amma daga ran da kai ta uku ka shirya koyaushe za ta iya bayyana. To da Allah wannan magana sai ya ce ba dan falalarsa da rahamarsa a duniya da lahira ba, lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Da a dalilin kutsawar da kuka yi na ɓatanci a wasu da cin mutunci, to da azaba mai girma ta shafe ku. Muna roƙon Allah ci gaba da yayyabe mu da rahamarsa. To in an zo da labari, ai harce ne yake karɓa ko? Shine Allah ya ce ittalaqawna bi alsinatikum, yayin da kuke ciran wannan labarin da aka yada mummuna akan iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da harcunanku, afwahikum, kuna faɗi da bakunanku, alai abin da ba ku da ilimi, daga jin labari ka kama ya tabbas. To labari da za ga an zauna ana yin sa a gidan biki, a shaci labarai, ai ta hira iri-iri, kowa da dabasu. Yanzu kan ma ba gidan biki ba, har da mai, har da gidan mutuwa. Kowane irin rumfa akwai group ɗin 'yan nasu ko? A haka gidan mutuwar ga gulma, haɗa mata da mazajensu, ba irin wanda babu. Ya ce wannan maganganun da tsakanin juna da ya shafi gulma, Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammanin irin wayannan zantukan zance ne kawai kamar wasa wanda ba su da wata daraja. Wa huwa inda Allahi azim, a wurin Allah kuwa magana ce wanda take mai matuƙar girman gaske. Wannan gulmar da ake, wannan labaran da ake, wannan yaɗa maganganun da ake yi, to Allah ya ce magana ce mai girma a wurinsa. To iyayena mata, zan tsallaka zuwa ga wasu mutane guda 12. Mutum 12 ne ya halatta mace ta iya bayyana a gare shi ba tare da hijabi ba, yani da ɗan kwalinta a kanta da cikakkiyar suturarta, amma hijabi ne babu lullubi. Kuna fahimta ta? Akwai mutane 12 da ya halatta ta iya bayyana a gare su. In mutum baya cikin 12n nan, ya haramta ya ga adanta, ya haramta ya ga kwalliyarta. Da wanda za ta yi gomin 12, in na koma aiko mata ƙur'ani gangariya. Mutum 12 da iya su ya halatta su ga adon mace. Wa za ta irga mun? Za ta irgo? To, Malam Dabiru, kan na ɓata hanyar irge. Ku taya ni girkewa na ɗaya. Tana waje mai irgawa. Aha. Na'am. Baba da miji. Baban miji. Sai ɗa. Ɗan miji. Aha. Ɗan ‘yar uwa wacce? Eh? E, ‘yar uwa macen wacce? E, ƙanwar akwai wanda ya yi iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Akwai ‘ya'yan ‘yar uwa ta yata ‘yar baffana. Eh? Wanda suke ciki ɗaya. Na'am, na ji shida. To, ta tsaya shida. Ba shawara, ba shawara, ba shawara. A 12 an samu shida. Eh? Kawu? Yana ciki? To, ta a bakwai. Ai ɗaya ne. Eh? Ta faɗi bakwai. Saura nawa? Saura biyar. To, idan a jarabawa ne, nawa ne average na passing exams? Nawa ne average? 70? A'a. 50? To a 100 a 12 an samu bakwai. An samu average mark? Eh? An samu. Distinction ne dai ba samu ba ko? To, Allah saka da alkhairi. To zan irgo sai ku ji. Saboda gobe la Allah kuma ku iya kama alqur'ani. Guda 12n nan da Allah ya magana ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Allah ya ce ya Muhammad, Ka faɗa muminai su rintse magannansu. Kuna fahimta ta? Su rintse, me ake nufi da rintsewa? Abinda kake da damar da zaka iya kalla wanda ya zama na saɓan Allah ne, sai ka gaggauta rufe idanunka a kansa. Kamar yadda yanzu Allah ya haɗa mu da wannan masifaffiyar. Na ba da kuna fahimta ta? Wannan masifaffiyar kusan wayar kowa ka ɗauko a cike take da fina-finai. Idan akwai data, abin alheri kake nema, amma a riƙa aiko ma da abin fasikanci. Mutanen ƙwarai ba su ankara ba, sun zama fasikai. To a nan ake gane irin wannan gabar, ake gane imani. Duk abin da bai dace ba na kalla da zaka koma gefe, sai Allah ya ce to ku mu'minai maza, in dai akwai imanin, to wallahi ba za ka kalla ba. Muna jami'a a Sokoto, ko wani bawan Allah da muke tare da shi. Saboda muna zaune a ICT, akwai data, kana buɗe wayarka ko kwamfutar ka kawai sai dai ka ci gaba da browsing, ba ruwanka da siyan data, saboda ka biya registration. Yana da irin wannan taɓa-taɓan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, wani abu na batsa na fasikanci ya fito, ya rasa ya zai da abin. Lana yana zaune sai ya ce, Allah, duk ran da hannuna ya sake dangwalan abin da ya zama akwai fasikanci a ciki, Allah, azumi 3 a wuya. Yawa kansa alkawari ya baka ce. Wata ran hannunsa ya dangwala ya azumi 3, ya ƙara dangwala ya azumi 3. Daga nan sai suka rabu. Mu gane ba za ka tsira ba wani lokaci sai ka ɗora wa kanka wani abu mai nauyi. Kun gane kuwa? Kun gane? Sai ka ɗora kanka wata doka mai nauyi kafin ka samu tsira. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wa yahfazu furujahum, su ma maza su kiyaye al'aurarsu ga abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya ce zalika azka lahu, yin haka shi yafi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa na fili ko na ɓoye. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, Allah ya ce ka faɗa wa mata mu'minai su rintse magannansu ga ganin mazan da bai halatta su kalla ba, ga ganin fina-finai da bai halatta su kalla ba. Kun ga fina-finanmu na yanzu su suke ta wayar da kan yara 'yan mata, kuma su suke ta koya musu munafurci da dabarbaru iri-iri, dabarbaru iri-iri. Kun ga yanzu babban abin da waya ta koya 'yan mata shine munafurci da yaudara. Kuna fahimta ta? Dan Allah tambaye ku, da 'yan matan da da 'yan matan yanzu, waɗanne suka fi amsa sunan 'yan mata masu 'yan matetaka? O ku 'yan yanzu da bakinku kuka rusa kanku kuka ce na da. 'Yan matan da su ne 'yan mata, ba na yanzu ba. Wallahi alazim, mu muna yara ana aikenmu irin a anguwa, wallahi a da wanda ba ta son ka, ko kai ne alhajin garinku, Allah ba za ta fito ba. Ko ba ta son ka, ko duniya da 'ya'yanta ka kawo mata azumi a sallah, wallahi ba za ta karɓa ba, ba ta son ka. Tunda ba ta son ka, ba ta son kayanka. Yanzu ko ba har fatawa ake ba su, ai ba ni na roƙa ba, shi ya kawo, annabi ya ce ba a mai da hannun. Wannan wahayin shedan ne. A ƙa'ida da namiji ya ɗauka ya kawo, a karɓa kamar godiya. Me ake nuna mar? Ana son sa. A rai kuma ba, ashe ya zama yaudara. To wannan abin da ta ci, ku sani, wallahi alazim haram ta ci, wallahi haram ta ci. Saboda me yasa bai siya kawai jatumarsa ba? Me yasa bai baiwa yarsa ba? Me yasa bai baiwa babaninsa? Me yasa bai baiwa kanwarsa ba? Ya tsallako anguwa da anguwa, layi da layi, ya faɗo gidan da ya faɗo ya kawo, kuma a cewa shi ya kawo, ba roƙonsa aka yi ba. Na da in an ci kayansa, Ba aure shi ba, zuwa yake yi tsafi. Kuna fahimta ta? In yi tsafi, ai da akwai matar da an aure da ita, inda mijinta baya ɗakinta tana da tsarki, amma in ya shigo ɗaki kuma za ta fara jinin al'ada. In mata biyu ne da shi ko uku, ran da baya nan zai ƙare zamaninsa a can, ba ta da matsala, lafiyar ta kalau, daga ya taka ƙafa ya shigo ɗaki kuma sai jini. Saboda na da da bai samu ba, dama zai ce za ta gani. Akwai butar duma ko? Eh? Wanda take fitowa a bakin hanyar nan. Da abin da suke sai a je sai a fafe bakin kamar yadda ake mai da ita buta ta alwala. Sai a samu allura ƙarama. Ƙasan dumar, wajen cibiyarta nan gindinta ta ƙasa, sai a yi ta soka alluran nan sai an huda ya ƙulu. Kun ga dama ai asali abin da ya hana ruwa ya zuba daga jikin duma wannan bayan ne mai santsi. To an ɓula wannan wurin. In aka je aka yi tsafin sai a cika ta da ruwa. Sai a je jeji a samu wata tsamiya ko ta aduwa can ƙarshe sai a rataya. In dai wannan dumar da ruwa a ciki, kun ga duk yadda aka cika ta za ta iya wata bai gama ɗigewa ba, saboda ƙofar 'yar ƙanƙanuwa ne yake ɗisa. In dai yana ɗisa, to ita ma a tsafin da aka yi jini yana zuba a jikinta. Ran da zai tsaya sai ranar da ruwa ya ƙare a wannan dumar, daga ya koma ya cika dumarsa. To sai Allah ya kawo izala. Aka yi ta wa'azin shirka, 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 shirka ba kyau. Shi ya ƙwace ku wannan wa'azin shirkar aka samu sauƙi. Shi kuma ɗan yanzu sai ya zama ba shi da kunya, ba shi da tarbiyya, sai wanda Allah ya ce ta. Da zarar ya gane ba a san sa zai ta kawo kayan, a ƙarshe kuma ba zai bar ta ba sai ya lalata ta. In waya yake yi, yana ziga ta, yana yabanta, kuma yana recording. Ya zo cikin abokai ya kunna, ya je group ɗinsu ya ɗora, har ya fara janta da kalaman batsa. Tun ba ta amsawa har ta fara amsawa. Da haka ‘yan mata da zaurawa, in ji Bature ya ce be careful, saboda wallahi recording ɗin maganganunku suke. Wasu yara sun taɓa sani a wani group, wallahi ba ƙarama ba. Ai bayan sun bar ‘yan mata ta kan ma yanzu abin da take sa su shine wani munafurci mai kama da kwartanci. Wallahi abin da take sa su kenan munafurci mai kama da kwartanci. Suna da lambobin tsofin samarinsu a kansu, ta yi aure mai gidan baya nan za ta kira shi su gaisa. In ya zo wani ma ɗabar ma shedan ɗin ya mara fitsari a ka, zai zo gida a ce ai ɗan gidan baba na wance ne da suke magon shi. Ka riƙa gwaggware shi kuma. Na fata kuna fahimta ta, aduwai ce ta jawo. Akwai malamin da ya ba da labari ya ce wallahi kamar yadda a yanzu a nan ma kuma da wuya la Allah, yanzu misali duk wata wanda take da Android phone a nan, kowace mijinta yana da password ɗinta. Kina da Android, mijinki yana da password. Kuna fahimta ta? To duk wanda mijinta ba shi da password ɗin wayarta akwai alamar tambaya a kanta. Akwai abin da ba ta so ya gani, abin da ba a so ya ganin nan ko munafurci ne. Ko wani group da take ciki, saboda yanzu akwai abokanku da aka yi firamare, aka yi sakandare, aka yi jami'a, da yawansu akwai lalatattu munafukai da ake buɗe group iri-iri. Group ɗin ma da sunan wai abin da ya shafi gyaran gida ko wani abubuwa nasu na mata, sai a ta turowa labaran batsa, ana mai da mutane fasikai ba su ankara ba. Allah kiyaye. To an nuna min lokaci tun ɗazu, zan irgo mutum 12 nan don kowa ya riƙe. Da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kar mace ta bayyana kwalliyarta.
Illa ma zahara minha, face abin da ya bayyana. Shine malamai suka ce fuska da tafin hannu, ita ma fuskar kar a mata shafe-shafe. Malam Nasiru Kabara, kun ga dai ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, yana da littafi da ya fassara Alƙur'ani da Hausa, sunan littafin Ihsanul Mannan. Ihsanul Mannan, ina da kwafinsa, shekara 20 da ta wuce. Da safen nan ma sai da na taɓa shi. A ƙarƙashin wannan ayar ya ce abinda Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi a kai, wajibi ne mace ta lulluɓe fuskar ta kar a kalla, shi ya mata zaman lafiya da tsarki. Kun ga Malam Nasir Kabara shi ma ya tabbatar da amfani da mai da niqab. Allah ce wal yadribna bikumurihinna ala juyubihinna. In mace za ta fita, lullubin da za ta yi, ta jefo shi ta ka ya sabbo ya rufe fuskarta har ya zo zuwa ƙirjinta, ya'ani a samu lullubi gaba ɗaya a tattare da ita. Sai Allah ce wala yubdina zinatahunna, kar mace ta bayyana ado. Na ɗaya sai ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Nawa? Au aba'ihinna, ko iyayensu da suka haife su. Iyayen da suka haifa nan shine uba, kaka, kanin uba, wan uba. Kuna fahimta ta? Amma dan ma'aifinki suna ƴaƴan baffanu da wane, to wannan da suke ƴaƴan baffanu ba hana aure tsakaninki ke da shi ba. A matsayinsa nawa? Da baffanta babanta. Ko ba gane ba? Yadda za ku gane halaccin, ai shi baban nata, inda wancan namijin mace ne ‘yar baffansa, akwai aure? Akwai aure? To da haka ita ma wannan akwai aure a tsakaninsu. Kuna mamaki ko? Na'am, nawa muka samu? Biyu. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazaji, uban da ya haifi miji, inda akwai kamewa, dattijo ne, ba ce ta fito kanta ba ɗan kwali ko ta fito rigar ta iya nan ko hantsarta a waje, a cikakkiyar shiga ta mutunci wadda ba hijabi ba laifi ba ne. Uku kenan ko? Au abna'ihinna, ko ƴaƴan da kuka haifa a cikinku. Da haka abokin ɗanki ma da ya zama gandame mai, ba ce dan abokin ɗanki ne shigo gidanki budurin sayan da ransa yake so. Nawa muka samu? Hudu. Au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajenku, ɗan miji, ai a matsayin me yake a gare ki? Ɗa. Shi ma ya tabbatar akwai tsafta a cikin rayuwar. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwanku ku mata, ƴan uwanku maza. Suwa ƴan uwanku da ake nufi? Wa ko ƙani. Wa ko ƙanin nan uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya ko uba ɗaya. Kun ga wannan babu aure a tsakani. Amma ɗan uwanki ne, iyayenku ne uwa ɗaya uba ɗaya, babanki da babansa ko babanki da mamansa ko mamanki da mamansa, to haramun ne kalle adanki dan akwai aure. Kuna fahimta? Nawa kenan? Au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwan naku, ɗan wanki ko ɗan ƙaninki, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Amma ɗan wanki ne ko ƙaninki wanda kuke ƴaƴan baffano, bai halatta ya kalli adanki ba. Shi ma zai iya zuwa ya auri baban nasa. Eh. Au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Muna ganewa? Amma ƴar uwarki ne mace ta kusa wanda kuka haɗa kakanu, to ɗanta bai halatta ya zo kalli adanki ba.
Nawa? Aw nisa'ihinna, ko matayenku ku ƴan uwanku mata musulmai, ya halatta ku ga adon juna. Mai irga ana ga bata irga da wannan ba. Ba a yadda wanda ba musulma ba ta kalli adanki. Ba a yadda musulma ƴar uwarki fasika, musulma fasika ta kalli adanki ba. Kun san dalili? Saboda ita ko kitso zaki je, ki tabbatar wanda zaki je wurin ta mutumiyar kirki ce. In ba mutumiyar kirki ba ne, in mai alaka da maza ne barkatai, za ta iya ba kai ka ga wancan hijabi kamar wata buja-buja, a shaka take da gashi har gadon baya, sai ta kama tona mata asiri. To da haka ba wanda za ta kalli adanta a mata ma sai wanda take kamammiya, balle ta ɗaukanta ta je salon wurin wanda ba musulma ba. Kuna tafe da ni? Na'am. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannunsu na dama ya mallaka, in akwai bawa kenan ko tana da bawa, wannan bawanta ne da yake ƙarƙashinta. Nawa? Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min rijal, ko kuma daga cikin maza masu gararan ba wanda sun tsufa suna yawo a tsakankanin gidaje suna bara, ga furfura ga tsufa ga gajiyawa, kuma ba shi da wani abu na tunanin kyamace, ita ma an ta gan shi ta ga wani abu mai kama da abin kyama, wanda zai zo neman sadaka, wannan sai aka ce babu laifi. Nawa kenan? 11. Cikamako sai Allah ya ce aw tiflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa, ko yara ƙanana wadda ba su san me ake nufi da halittar ɗiya mace ba. Kun ga yaran anguwa ma sun fara wayo, kamar yaran yanzu da suke kallon fina-finai. Za a ga yanzu yaran anguwa in dare yayi iyayensu sun tafi can suna daba. A samu wani shaidani da waya zo ya tara suka ga an nutsa an kifa kai, to ba ku san me yake nuna musu ba. Allah ya kiyaye. Yanzu mun samu nawa? 12. Wa zai maimaita musu a jere a minti 3? Shi ma ƙur'aninsa. To ta gwada. Na? Miji,
Uba, iyayen miji,
uba, iyayen miji,
ƴaƴan uwa, ƴan uwa wadda suke uba ɗaya uba ɗaya,
‘yan uwa
ko ƴaƴan ƴan uwa,
ko ‘ya'yan ‘yan uwa,
ko abin da damanka ya mallaka,
abinda dama ya mallaka,
ko ya
yaro wani iri?
wadda ba zai gane al'aura ba,
Naji 7,
sai tsoho,
tsoho 8, na'am,
sai ƴan uwa, ƴaƴan ƴan uwa,
‘ya'yan ‘yan uwa,
ƴaƴansu,
‘ya'yansu,
ƴaƴan yayanka ko ƙaninka da suke uba ɗaya uba.
ta su ne ‘ya'yan ‘yan uwan. An ɗan yi dubular kaɗan fa. To Allah ya saka da alheri. Malam, mutum biyu suna bi na ƙur'ani. Insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Akwai tambaya ƙwaya ɗaya ta ce, malam, mace ce da mijinta suka yi faɗa, sai ya tafi ya bar gidan, ya ce ba zai sake dawowa ba, kuma dama baya ba su abinci, ita matar ce take ciyar da su, kuma yana da hali. Ya zaman nasu yake? Aure yana nan daren daɗan, soyayya suke, akwai faɗan soyayya.
Tsokalarsa ta yi. In tana neman albarka, ina ma zancen wai har ta ce ta yi faɗa da miji, za ta yi faɗa da tsofanta? Ku gane jama'a, wallahi ku nemi yafiya, ku guji shaiɗan. In yanzu a faɗan da ta yi da shi ya kama hanya ya tafi, bai dawo bai faɗi ya mutu, ta shiga uku. Wa zai yafe mata? Aljannarta daga ran da aka aurar da ita ba ta ƙarƙashin iyayenta, tana ƙarƙashin wa? Tana ƙarƙashin mijinta. Kuna fahimta ta? Tana ƙarƙashin wa? Mijinta. Abin da ya wajaba, auren shi yana nan, ta je ta bashi haƙuri, ta rarrashe shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.